أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarkin Mai Kayan Gini wanda yake kan titi a tsohon gidan Duwan a wannan birni na Konni, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karanta da mu kyawawan ɗabi'o'in da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Yau muna ranar 9 ga watan Al-Muharram, ɗaya daga cikin ranaku da suke da matsayi a wannan addini namu na Musulunci, har tana da suna na musamman da ake kira Tasu'a. Da alhamdulillah, da yawa daga cikin bayin Allah sun yi azumin wannan yini. Azumin wannan yini shimfiɗa ce ga azumin ranar Ashura da gobe insha Allah 10 ga watan Al-Muharram, shine ne da ake kira yinin Ashura, wanda yini ne da ake azumi a ciki. Mai yin azumi a cikin wannan yini shine sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayin da wayansu mutane sun zo da sabanin sunna dangane da wannan yini na Ashura, da mutanen sun kasu kashi biyu. Akwai ɓangaren 'yan Shi'a da suka ɗauki ranar Ashura rana ce ta baki damuwa, saboda wannan yini ne aka kashe Hussein, jika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wani wuri da ake kira Karbala a ƙasar Iraki. Don haka duk lokacin da aka ce a wannan yini da aka kashe Husaini a cikin makamancinsa ya je wayo ko ya kewayo, to za su nuna wannan bakin ciki. Sun mai da wannan wata sunna da suka ƙirƙiro kuma suna biyarta, wanda wannan ba daidai ba ne. Maimaita bakin ciki saboda wata musiba ya saba makarantawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, bai inganta ba yin bakin ciki saboda wato jewayewar ranar da aka kashe Husaini radiyallahu anhu, domin inda wannan sunna ce da an samu daga cikin sabon manzon Allah sun yi, kuma da manzon Allah ya yi wasiya, saboda ai ya yi ishara cewa wato abin da ya sami Husaini zai iya samu wasu, an samu irin wannan ishara. Da manzon Allah ya nuna mana cewa in har akan ta kama to ana yi a yi bakin ciki. Kuma ai shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai annabawan da suka gabace shi wanda kashe su aka yi, kamar irin Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, inda wato nuna bakin ciki saboda kashe wani da aka yi sunna ce da manzo Allah ya sunnanta mana. Wabitali cikin sabon manzo Allah ko wannan da aka kashe, Umar dan Khattabi kashe shi aka yi, Usman Ibn Affan kashe shi aka yi, shi kan shi Ali ibn Abi Talib kashe shi aka yi. Amma kuma an samu ana nuna da bakin ciki da damuwa saboda kashe waɗannan, haka ba daidai ba ne, bid'a ce yan Shi'a suka zo da ita. Akwai kuma ɓangare mutane guda biyu da ake kira annawasu da wasibawa. Nasibawa su ma suna nuna jin daɗi da farin ciki irin wannan rana ta zo, wato saboda mi wai mayar da martani da abin da Shi'a suke yi, wanda wannan shi ma shirme ne. Ba a mayar da martanin bid'a da bid'a, ana mayarwa bid'a martani ne da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma an samu wasu daga cikin mutanen gari sun cirato daga Nasibawa, suna da wata rana, ina ganin ranan ita ce ranar Ashura kamar irin gobe ko, sun ɗauke ta matsayin ranar sallah. Wasu wuraren za ka ga an yi, me ake kiran shi, an yanka tantabarin ne, an yi wanka, an sa sabbin kaya, wai ana bikin Ashura. Nan bidi'a ne shi ma.
Abinda yake sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin yinin gobe shine a yi azumi. Ba magana farin ciki ko bakin ciki, ka zauna normal kamar yadda wata ainihin ka saba. Zai wani ya ce a kashe jikan manzon Allah, kuma ka ce a zauna ba za a yi bakin ciki ba. A dukkan musulmi na gari ya kamata ya ji zahi da kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba wani musulmi mai layayyen hankali da zai ce ma ya ji daɗin kisan da aka yi ma jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda daga cikin sahabbai. Haka kisan Al-Husayn da kisan Usman Ibn Affan manyan musibu ne guda biyu da suka samu al'ummar musulmi, wanda har yanzu athar ɗinsu, alamunsu ko gurabunsu bai bar al'ummar musulmi ba. Sanadiyar su fitina ta buɗu cikin addinin musulunci, kuma har yanzu muna ɗanɗanar musibar wannan fitina da muna roƙon Allah ya yi mana kariya. Allah Ubangiji ya kare mu. Haka abin da ake buƙata gobe shine ya yi azumi. Bayan Allah ya yi azumi a gobe, a tunatar da 'yan uwa da dangi da iyali. Akwai lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yinin Ashura ga wanda ya azumance shi ana kankare masa laihin shekarar da ta gabata. Haka mu yi iya ƙoƙarin mu, Allah ka samu dace. Ina ganin muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta 24, ita ce taharatul qalbi, tsarkin zuciya. Mutum ya tsarkake zuciyarsa kamar yadda kake tsaftace gangan jikinka, kai wa jikin kwalliya, wannan daidai ne, amma ba shi ne yafi ba. Abin da ya fi, ka fara tsaftace zuciyarka. Sai wani ya ce, a datti yana kama zuciya, zuciya tana dauɗa. Ce ƙwarai kuwa, zuciya tana dauɗa sama da yadda gangan jiki yake dauɗa. Menene dauɗar zuciya? Miyagun ɗabi'o'i. To malam ya kawo mana mummunan ɗabi'a ɗaya wanda yake ta bawa misalin ta, ya ce alhikdu, jin takaicin mutane. Ka ɓoye takaicin mutane a cikin zuciyarka. Wanda ya ce shi wannan jin takaicin mutane, kana jin takaicin wannan, kana jin takaicin wannan, sanadiyar shi wato tarakumi ne na hushi, wato hushi ne yake tattaruwa a cikin ƙirjin mutum, wanda ya ma ba daidai ba, ka hasala da abin da ya ma, ka aje shi a matsayin hushi a cikin zuciyarka, wancan ma haka, ƙarshe sai ka kana kyamar wannan, kana kyamar wancan, ka samu abin da ake kira alhikir kenan. To kan wannan ɗabi'a ma da yake mana bayani har ya zo daidai inda yake magana dangane da safa'ul qulubi, shahi na 304. To ina ganin mun tsaya shahi na 300, 305 ko daidai inda ya ce wa tulul hijri, haka ne ko nan ne sa alama. To mu tashi sau abin nan, ga wani hadisi na sama. Wa qala, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu li muslimi, baya halatta ga musulmi ba, ma'ana haramun ne, an yahjura akhahu, ya kaurace ma dan uwansa musulmi, fauka thalathin, sama da kwana 3. Musulmi ne dan uwanka, abuta ta hada ku ko zaman majalisa, ko dai kuna haɗuwa a wani wuri saboda kasuwanci ko ta mu'amala da kuke, to sai ku samu rashin jituwa, to sai ka kaurace masa kwana ɗaya, kwana 2, to ya isa haka, kar a shiga na uku. Lalle ku shirya kahin na uku ya kammala. Wannan shine tsarin musulunci, shine tsarin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo mana da shi. To idan ka ja gabar ko kuma kauracewar ta wuce kwana 3, menene matsayinka? Sai Annabi ya ce faman hajara fawqa thalathin, dukkan mutumin da ya kaurace ma dan uwansa saboda wani dalili sama ga kwana 3, famata, sai ya mutu, shi wanda ya kauracen sai ya mutu, da kalan nara, annabi ya ce ya shiga wuta. Ya salam, kalli matsayin dan adam a wurinka kai musulmi, matsayin dan uwanka musulmi a wurinka. Kana sallah, kana azumi, wataƙila har da hajji da zakka, ga karatun alkur'ani, ga zikiri, ga ibada ta farila da ta nafila kana yi. To amma kuma saboda ka munana mu'amala zuwa ga ɗan uwanka musulmi, sanadiyar wani abu da ya yi ma wanda ya ɓata ma rai, sai ka ƙaurace masa kwana ɗaya, kwana 2, to an baka wannan damar.
A matsayinka na mara hankuri, to kada ka wuce kwana 3. In ka wuce kwana 3 aka yi rashin sa'a kan mutu a yini na uku, to kai dan wuta ne. Kaga ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kyautata zamantakewa, mu ɗauki yahewa mu sa a gaba, mu ɗauki kau da kai dangane da abubuwan da ƴan uwanmu suka yi mana waɗanda ba daidai ba, abin da wato ainihin za mu yi mu'amala da shi. Allah ta samu gane. Malam ya ce wa tulul hijri, tsawon ƙaurace ma ɗan uwanka, yusawil qatl ko yusawil qatla, yana daidai da kisa ne. Wataƙila za ka ga amin kamar bambara kwai. Ka ƙaurace ma ɗan uwanka wanda da kuna da kyakkyawar alaƙa da shi, yanzu kuma sai ka yanke wannan alaƙar. Ƙila ma ka munana masa mu'amala har ya riƙa gano wani ya ƙaurace mai, to da wanda ya kashe shi da kai ɗin duk ɗai. Wani zai ce saboda me? Sai malai ce fa inna qatlal qalbi a'zamu min qatlil badni. Kisan zuciya ya yi girma bisa ga kisan gangan jiki. In ka ƙaurace ma ɗan uwanka wanda da tare kuke, yanzu kuma sai ka ƙaurace mai, ba ka son zama da shi, bal ma ba ka son gani ne, ballantana a zauna a tattauna kamar yadda an ka saba yi yau da kullum. To da wani yanzu kamar ka kashe mai zuciya ne, saboda kullum za ka sa shi cikin tunani. Ni ne mawa ne kawai yan maganar nan da ni mai, ko kuma a'a don ɗan bashin nan da yake bi wanda ina da na biya shi, ko kuwa don kaza da kaza, shikenan yanzu ya ƙaurace ni. Sai ka sa shi cikin tunani, ka jaye zuciyarsa daga tunanin abin da ya kamata ta yi tunani, ka buɗa mai wani sabon tunani mara daɗi wanda zai ta shagaltar da shi, ya ji da shi da sahi in ya tashi daga bacci, da rana haka in ya zo majalisa ya haɗu da kai haka, ko kuma in kun haɗu da inda kuke haɗuwa haka, ko in kun haɗu inda ya kamata ku haɗu kai baka zo ɗin ba saboda ka ƙaurace masa, sai ya ta tunani. To wannan kaman ka kashe mai zuciya ne. Shi ko kisan zuciya ƙara kisan gangan jiki da shi, amma ga mai hankali. Allah shirye da mu. Sai malai yake cewa yaqulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa man hajara akahu, duk wanda ya kaurace ma dan uwansa, fa huwa kasafki damihi, to wannan kauracewa tana ɗaya da zubar da jininsa. Kuma hadisin ya inganta, Albani ya inganta shi. Kaman ka zubar da jininsa ne, ba ana nuhin kai ma za a zubar da jininka ba, a'a, laihin ya girma, haramcin shi ya kai haramcin kisan kai. Don haka mu gane masu ƙaurace ma 'yan uwansu saboda dalili na kansu ba dalili na addini ba, to da wanda ya kashe ɗan uwa ne da kai da ka ƙaurace ma ɗan uwanka kusan girman laihin ku guda, sai dai shi wanda ya kashe za a kashe shi, kai ko ba za a kashe ka ba. Na'am? Mun kai dan ko? Yace to eh haka ne ko? Man hajara akhahu sanatan, wanda ya kaurace ma dan uwansa tsawon shekara ɗaya suna gaba, ba ga maciji, ballantana ga yan biyar. Shekara ɗaya ana samu ko ba a samu? Ƙwarai kuwa, ni na ga wanda yake lissahin tsakanin shi da ɗan uwa ne, aboki ne, saboda matsala ta shiga tsakanin su shekara 4 ba su magana da juna. To shekara ɗaya annabi ya ce in ka ƙaurace ma ɗan uwansa, ɗan uwanka fa huwa ka safki damihi, kamar zubar da jininsa ne. Na yan gaba, ji tsoron Allah madaukakin sarki. Lai ku dina, ba daidai ba ne. Wa hadha al-hajru bainal akhwayn, wannan ƙauracewa da take faruwa tsakanin ƴan uwa biyu ko abokai biyu ko zumu biyu, yamna'u salata al-abdi an tarfa ila sama, yana hana sallar bawa ta ɗaukaka zuwa ga sama. Don aikin da kai na ibada yana ɗaukaka ne zuwa sama. To in kana ƙaurace ma ɗan uwanka ko kayi sallah ba inda za ta je. Yaqulu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce thalathatun, akwai wasu jinsin mutane guda uku, la tarfa'u salatahum an ru'usihim illa shibra, sallar su ba ta ɗaukakuwa daga kawunansu face ta ƙa. Mana in kaga sallar su ta ɗaga sama, ɗagawa ba wani yawa yake da ita ba, amma ta je inda ake zuwa, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har ta je can a rubuta ta fi illiyin, ba za su samu hakan ba. Rajulun, mutum na farko, Mutumin da amma qauman yallimanci mutane, wa hum lahu karihuna, su suna masu kyama gare, ba su so. Ko saboda muguwar ɗabi'arsa, ko kuma mummunan mu'amalarsa, ko kuma a'a bai iya sallar ba, ko ba su gamsu da addinin su ba, amma kuma ya riƙe cewa lalle sai ya yi. To kuma haka suke hankuri suna bin shi, to bai da sallah. To su suna da sallah? Limamin su bai da sallah, su suna da sallah? Wallahu a'lam. Sai ma ya ce wa imra'atun batat wa zawjuha sakhitun alaiha, da matar da ta kwana, mana tun cikin dare mijinta yana hasale da ita har gari ya waye, to ita ma ba za ta shiga aljanna ba. Irin wannan tana faruwa a wurin mata ko ba su ba? Da yawa ma. Allah ya sauke. To a gaya musu wallahi ƴan wuta ne. Duk matar da ta yadda mijinta ya hasala da ita, kuma saboda haƙƙinsa ya kwana yana hasale da ita har gari ya waye, to ‘yan wuta ce. Ma'ana inda za ta mutu a cikin wannan daren zuwa wayewar gari, wuta Allah zai kai ta. Haƙƙin miji babba ne, ba magana haƙƙin sallah akai ko azumi ko haji ko zakka ba, a'a, haƙƙin miji ne. Allah ya girmama shi. Haka mata ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Mutum na uku, akhwani mutasarimani, da ƴan uwa ko abokai su biyu mutasarimani masu kace ma juna alaka. Da mutane ne da suke tare wuri ɗaya, suna abuta ko suna wata mu'amala a tare, amma saboda wani dalili na karan kai ba na addini ba, sai ɗaya daga cikin su ya kaurace ma ɗaya, ko kuma su biyun suka kaurace ma juna, to waɗannan wato Allah ba zai karɓi sallar su ba. Wa amalul usbu'i, haka mala ya ce ayyukan da bawa yake yi, allati yaqum bihal mutasarimani, ayyukan da masu gaba da juna suke yi, la tablugul mala al'ala, ba ta kai zuwa ga jama'a madaukakiya. To aikin da kai na ibada yana zuwa inda Allah ne. To waɗanda suke gaba da juna, waɗanda suke yanke ma juna alaka, ayyukansu ba ta kai inda Allah. Yaqulu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce tu'radu al-a'malu fi kulli ithnain wa khamis, kowace ranan Litinin da ranan Alhamis ana bijiro da ayyukan bayu a wurin Allah. Fa yaghfiru Allahu li kulli imri'in, sai Allah ya yahewa ga kowane mutum, la yushriku billahi shay'a, da bai taba tara Allah da kowa ba ko da komi ba, illa mura'an, sai fa mutumin da kanat bainahu wa baina akhihi shahana, kanat bainahu wa baina akhihi shahana, da akwai riƙaƙƙen gaba tsakanin shi da ɗan uwansa. Fa yaqulu, sai Allah ya ce unzuru hadaini, ku jira waɗannan mutum biyu, hatta yasṭaliha, sai sun sasanta wa junansu, sannan Allah ya yi musu. Jama'a, me fa'idar gaba? Taron bayan Allah, ba wai na kwanne ba, na duniya baki ɗaya, ranar Litinin da ranar Alhamis Allah zai ce a bijiro da ayyukansu, a yi ta bijirowa. Shi yasa ba manzo Allah yake cewa ranar Litinin da ranar Alhamis ina son yin azumi don a bijiro da ayyuka na ina mai ɗauke da azumi. To sai Allah yana ta ganin ayyuka ana bijirowa da su, na ƙwarai ya ba da lada, miyagu ya ce na yahi. Amma in an zo kan mutanen da suke gaba wa juna ko kuma suke ƙiyayya da juna bayan da masoya ne, tsallace waɗannan mutane guda biyu kada ku, wato ba za a gafarta musu ba sai sun dawo sun sasanta wa junansu. Sakamakon gaba ke. Allah ya yi muna. Wa amalu ahli al-hakri, mala ya ce ayyukan mutanen da suke da wato kyamar juna, walgilli, da jin takaicin juna, as-sanawiyya, ayyukan da suke yi a shekara, ba wai a mako ba, ayyukan da suka yi na ibada yan tattaro su a shekara, to akharu anil qabuli, ana jinkirta karɓar su, hatta tadhhaba shahna'u, sai wannan gabar ta tahi, min qulubil mutaqati'ina, daga zukatan wa'inda suke yanke ma juna mu'amala. Ayyukan ka na shekara sai Allah ya ce ba za a karɓa ba. Me yasa? Saboda akwai gaba tsakaninka da wani. Allah Ubangiji ya kare mu. Yaqulu rasuluna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yana cewa inna Allah ta'ala la yatli'u fi lailatin nisfi min sha'ban. Allah madaukakin sarki yana duba a daren rabin sha'ban.
In watan Sha'ban ya kai 15, Allah yakan yi kallon bayu, fa yaghfiru li jami'i khalqihi, ya gafarta ma dukkan halittarsa, illa al-mushrik, sai fa mushriki, aw mushahin, ko mai gaba da juna, ko mai gaba da dan uwansa. Wannan hadisi wasu malamai sun inganta shi, wasu kuma sun ce akwai abin cewa a cikin shi, amma dai Albani ya ce yana daraja ta hasan. To sai himarul hikri, thimarul hakri, wato sakamako na gaba ko takaici wanda mutum yake kullewa a cikin zuciyarsa. Duk mutumin da yake kulle da takaicin ƴan uwa a cikin zuciyarsa, to ga abin da zai haɗu da shi. Sai malai ce wa ya laita, kaitun annal hikida, jin takaici, ya kifa inda idmaril ghadabi, yana tsayawa ne wajen ɓoye hushi, wal karahiyati, da kyama, wal gilli, da kuma wato jin takaici, fi sadari, a cikin ƙirji, duna atharin, ba tare da wata alama ba, kharijiyin, da ya hito ga hili, yasilu ila al mahqudi alaihi, wanda zai iya kaiwa zuwa ga wanda kake jin takaicin sa. Sai malai ce bal innal hikda, lalle jin takaici, yuthmiru thamaniyata umur, yana ba da sakamakon abubuwa guda takwas. Ina masu jin takaicin ‘yan uwansu, to za su haɗu da abubuwa daidai har guda takwas. Al'awwal, na farko, alhasad. In kana jin takaicin ɗan uwanka, wannan takaicin zai kai ka zuwa ga hasadarsa, saboda duk lokacin da ya samu wata ni'ima za ka riƙa jin zahi, kana fatan wannan ni'imar ta gushi. Shine wa huwa an yahmiluka alhaqlu, wannan takaicin da kake ji na ɗan uwanka ya ɗauke ka, ala an tatamanna zawalan ni'mati an akhika, akan gurin gushewar ni'ima daga ɗan uwanka. Wato wani mugun ciwo ya kama ka kenan, wanda daga takaici ka samo shi, kuma yana da wuyan magani. Hasada ba, Allah ya kare mu daga gare ta. الثاني na biyu, an tazida ala idmaril hasdi fil batini, ka ƙara akan ɓoye hasadar a cikin zuciyarka. Me za ka ƙara? Fatashmitu bima asabahu min albala, sai ka riƙa farin ciki da abin da ya same shi na jarabawa. Bayan kana hasada shi, duk lokacin da ya samu wata ni'ima sai ka ƙara jin takaicinsa, kana fatan wannan ni'imar ta gushi ya koma bai da. To kuma idan wata jarabawa ta same shi, sai ka riƙa jin daɗi, kana ba da labari, wani wani naka, ai ga abin da ya same shi, ai yayi hasara kaza, ai rashin lafiya kaza, ya ai tsakanin shi da haka dai, kai ta wani. Na biyu kenan. الثالث na uku, an tahjurahu wa tusarimuhu wa tanqati'u anhu. An tahjuruhu, zaka riƙa kaurace masa, wa tusarimuhu, ka kace alaƙar da tsakaninka da shi, wa tanqati'u anhu, ka yanke duk wata mu'amala tsakaninka da shi. Wa in balabaka, inda zai neme ka, ila zo wurinka don ku tattauna ko wani abu, zai rasa ka. Wa aqbala alayka, inda zai huskanto ka, zaka kauce masa. Arrabi'u, abu na huɗu, an tu'rida anhu istisgharan lahu, ka riƙa kausan masa da kai saboda kana rena shi, kana ɗaukar shi ba kowa ba, duk da sakamakon kulle takaicin dan uwanka a cikin zuciyarka. Alkhamisu, na biyar, an tatakallamu bima la yahillu min kadhibin wa ghiba, ka riƙa maganarsa da abin da bai halatta ba, kai masa ƙarya, kai gigararsa, saboda kana kulle da takaicin shi a cikin zuciya. As-sadisu, na shida, an tuhakiyahu istihza'an bihi wa sukhriyatan min, ka riƙa kwaikwayonsa, kana mai masa izgili, kana mai masa ba'a. In wajen magana ne, kun ga zuwan shi, in wajen aiki haka ne. As-sabi'u, na bakwai, idha'uhu bid-darbi wa ma yulim badnuhu, abin zai iya kaiwa ka riƙa cutar da shi ta hanyar bugu in ka yi ƙarfi ne, wa ma yu'limu badnahu, da duk abin da zai iya sa jikin shi raɗaɗi zaka yi masa. Athaminu, na takwas na ƙarshe, an tamna'ahu haqqahu min qada'i dainin aw silati rahimin aw raddi mazlamatin, wa kullu dhalika haramun. An tamna'ahu haqqahu, ka hana masa haƙƙinsa da yake kanka, min qada'i dainin, in bashi ne ka ki biya ne saboda kana jin takaicinsa, aw silati rahimin, In yana da zumunta a kanka, ka ki sadar da wannan zumuntar saboda kana jin takaicinsa. Aw raddi mazlimatin, in ka zalunce shi, ka ki mayar da wannan abin da ka zalunta da gare saboda kana jin takaicinsa. Bale ce kullu zalika haramun, dukkan waɗannan abubuwa da kake haramun ne. Sai malai ce wa qallu darajatil hakri, mafi ƙarancin matakan jin takaici, an tahtariza min al afati samaniya al mazkura, kai ƙoƙarin kare kanka daga waɗannan aibobi guda takwas da aka ambata. Wala takhruji bi sababil hakri, ta dalilin jin takaicin wani kada ka yadda ka kai ila ma ta'sillaha bihi, zuwa ga abin da zai sa ka saba ma Allah. Kar ka yadda don kana jin takaicin wani ka saba ma Allah saboda shi. Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka fitar da wannan takaicin daga cikin zuciyarka. Amma in ka bar takaicin kullum kana ta muraja'a ta yi, to lalle wannan takaicin na ɗan uwanka da kake ji zai kai ka zuwa ga sabon Allah. Ga su mun karanta. Walakin sai dai tafaqilluhu fil batin, ka tsaya kana jin nauyin shi a cikin zuciya. Wala tanha qalbaka an bughdihi, baka ƙoƙarin hana zuciyarka daga kyamarsa, hatta tamtani amma kunta tatawwa'u bihi, har ka hannu daga abin da ka kasance kana bashi min albashasha, na farin ciki, wato kana ƙoƙarin sakan masa fuska, wal rifqi, da tausaya masa, wal inaya, da kula da shi, wal qiyami bi hajatihi, da taimaka masa wajen biyan buƙatarsa, wal mujalasati ma'ahu, har ka hana kanka daga zama tare da shi ala zikrillahi ta'ala, ko da ko inda aka wurin zikirin Allah ne. Akwai karatu, akwai karatu, wani zai zo, zai to ba zan zo ba, in dai zai zo ba zan zo ba. Mi kai ai ko lahira kada Allah ya hada. Jama'a, na haɗa wannan kalma ko ba za a haɗa? Wal mu'awana alal manfa'ati lahu, ka kasa taimaka masa akan abin da yake amfanin sa ne, kuma kana iya taimaka mai saboda kana jin takaicin sa. Aw bi tarki du'a'i, ko kuma ka bari masa addu'a, kuma ya dace ka yi masa addu'a saboda baya da lafiya ko yana cikin kuncin rayuwa. Wa thara alaihi, ka daina yabansa. Aw taharidi, ko kuma ka ƙi zaburar da wani ala birrihi, akan yi masa, wato akan agaza masa da yi masa ayyukan biyayya, wa muwasatihi, da tallafa masa. Ka san su wani za su iya tallafa mai in ka yi magana, amma sai ka ki. Me yasa? Saboda kana jin takaici ne, akwai gaba tsakanin ƙarshe. Fa hada kulluhu, wannan dukkan shi mala ya ce mimma yanqusu darajataka, yana daga cikin abin da ke rage maka kima in baka gane ba. Duk waɗannan abubuwa suna rage maka kima, amma baka gane ba. Kana nan kana ta hauka, kana tauye kanka ne. Fiddini, dangane da addini. Domin wani zai iya tambaya, wai me ya tsakanin wani da wani? Wai tun lokacin da suka yi rigima na akan siyasa, an gane ai. Eh, shi ya ce mulkin soja ya yi, shi ko ya ce a'a, fara kulla. Haka dai. To sanadiyar wannan kawai suke ta gaba. In tsawon wata 3, wata 3 ba. Kuma wai malami ne. To kaji wannan hada ta ce, wannan magana ta cewa kuma wai malami ne ko ɗalibi ne, to za ta rage maka daraja. Waye jawa tattauna kan abin da kai wanda ba daidai ba kai? Inda ba kai ba da ba a tattauna ba. Yanzu lokacin da ka zo za ka karanta irin wannan babi, ya za ka yi don Allah? Su mutane sun san cewa kana gaba tsakaninka da wani, sai ka zo kuma kana karanta irin wannan karatu, don Allah ya za ka yi? Allah ya sauke. Wa yahulu bainaka wa baina fadlin azimin, kuma irin wannan jin takaici na ƴan uwa zai sha makance tsakaninka da tsakanin falala mai girma, wa thawabin jazilin, da kuma samun lada mai gwabi. Wa in kana la yu'riduka li iqabillah, ko wa in kana la yu'riduka li iqabillah, ko da bai iya bijiro da kai ga azabar Allah. Wala ma halafa Abubakar radiyallahu anhu, yayin da Abubakar Siddiqu yayi rantsuwa Allah yunfika ala Mistahi, ba zai koma ba Mistahu kuɗi ne ba, wa kana qaribuhu, kuma dan uwan shi ne na jini. Me yasa? Likaunihi takallama, saboda Mistahu yayi magana fi waqi'atil ifki, a cikin abin da aka yi magana akai na kiran ƙaryar da an ga jingina ma Aisha na cewa wai ta yi zina. Sai Abubakar ya ce shi Mistahu har da shi yake ba da wannan labari? A ce ƙwarai kuwa. Kuma Abubakar shi yake tallafa Mistahu, kuma dan uwan shi ne na jini. Sai ce ina rantsuwa da Allah ba zan koma tallafa masa. An gane ai ku?
Yawwa. Nazala qawluhu ta'ala, sai ga faɗin Allah ya sauka, wala ya tali ulul fadli minkum wasa'ati. Ulul fadli minkum, ma'abuta falala daga cikin ku, wasa'ati da yalwa, wala ya tali, kada su yi rantsuwa, an yu'tu ulil qurba, cewa ba za su koma tallafa ma ma'abuta zumuncin su ba, wal masakin da sauran miskinai, wal muhajirin da masu hijira fi sabilillahi don Allah. To ya za a yi kuma? Sallah ce wal ya'fu, su yahi musu, wal yasfahu, su kauda kai, kada su koma maganar. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kuma kuna ma Allah ba daidai ba, ba ku san Allah ya yahi mu, to sai ku riƙa yahi mu yan uwan. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce na'am nuhibbu dhalik, ƙwarai kuwa muna san Allah ya yahi muna. Wa ada ila al-infaqi alaihi, ya dawo ya ci gaba da ɗaukar dukiya ce yana ba Mistahu a matsayin tallahi. Wal aula, abin da yahi ga wanda yake gaba da ɗan uwa ne, an yabba ala ma kana alaihi, ya tsaya kan abin da yake akai a da na tallafa ma ɗan uwa ne, da zuwa inda yake yana kai masa ziyara da sauran mu'amalar da suka yi yau da kullum. Wa ada ila fa in amkanahu an yazida fil ihsani, ba wai ya kace tallafa masa ba, a'a, in zai yi ya ƙara masa cikin ihsanin da yake masa, mujahadatan lin nafsi, yana mai yakar zuciyarsa. Ke je kashin bashi saboda ya min ba daidai ba, ƙarya kika yi, ni ƙara masa ma zan yi. Wa irghaman lishaytan, ya turmuzar da hancin shaytan. Okay, saboda ya min ba daidai ba, sai shaytan kace kada in daina zuwa wuri ne, to da sati sau ɗaya nake zuwa wuri, yanzu sau biyu zan riƙa zuwa. Ka ce in daina bashi ko? Ai to da ina bashi jikka guda ga duk sati, yanzu jikka biyu zan ci gaba da bashi. Irgaman shaytan, ka turmuzar da hancin shaytan. Ana fahimta jama'a ko? Na'am. Sai ma ne yake cewa fa zalika muqamus siddiqin, wannan shine matsayin as-siddiqun. Wannan da Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. To kaji yadda yake zama siddiqu. Ba wai ana ce ma as-siddiqu, na'am, a wannan suna ne kawai. Amma as-siddiqu na aiki, to ga yadda ake yin sa. Dan uwanka wato sai suka ko ka samu matsala wa juna, kuma kai ka dan bi shi ƙarfi kana tallafa masa, to kada wannan matsalar ta saka jayi tallafinka. In ma a da kana bashi kaɗan, yanzu ƙara masa. In a da kana zuwa wurin shi sau ɗaya, yanzu ka kama zuwa sau biyu, to sai ka samu wannan matsayi na as-siddiqu. Allah ka samu gane. Wa min fada'ili amalil muqarrabin, kuma yana daga cikin falala ta ayyukan waɗanda suke kusantar Allah madaukakin sarki, ‘yan kusa kusa ga fadar Allah, kaji yadda suke yi. Sai ma ne ce kaifiyatu dab'il haikali, yadda ake tunkuɗe jin takaicin juna. Kana jin takaicin ɗan uwanka, eh to ga yadda zaka tunkuɗe wannan takaicin. Mala ya ce wal hiqidu la yasilu ila al qalbi, takaici bai kai zuciyar mutumin da yake kulle wannan takaicin, illa bi wuqu'i af'ali min al mahqudi alayhi, sai fa in an samu sai an samu aukuwar wasu ayyuka daga wanda ake jin takaicinsa. Ana ganewa yi to addi ila zar'il ghil, waɗanda wannan ayyukan da yake ƙalubalanta ka da su, kai da kake jin takaicinsa, za su kai zuwa ga shibka ko dasa wato algil, takaici, fi sadri, a cikin ƙirji, wa shahanahu, da kuma kyamarsa, bima kana khaliyan minhu, da abin da ya kuɓuta da gare shi. Misali, kai da ɗan uwa ne, sai ka fara jin takaicinsa saboda wasu ayyuka da yake ma waɗanda ba daidai ba. Kaga inda zai bar waɗannan ayyuka, sai ka daina jin takaicinsa. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To sai ya ci gaba da yin su, ya ki bari. To kai sai ka yadda ka je ka ci gaba da jin takaici ne? A'a, sai ka yi waɗannan ayyuka da anka da za a ambata insha Allah. Sai malai ce lidha harrama al-islam, don haka addinin musulunci ya haramta kullama min shanihi, duk abin da shaninsa an yughira sadara, ya shushuta ƙirji, ya taba ƙirji. Duk abin da yake taba zuciyarka an hana a yi maka shi duka. Fada hana aziyatil muslimi, addinin musulunci ya hana cutar da musulmi, fi irdihi, a mutuncinsa. Kakka ci mutuncin kowa, kuma ka yi ƙoƙari ka a ci naka, saboda in ana cin mutuncinka to zaka kyamaci wanda yake cin mutuncinka, ƙarshe haka ji takaicin shi a cikin zuciya. Aw malihi, haka dukiya, kar ka taba dukiyar kowa. Kar a yi marance ka kibiya, Ko ka ɗauki bashi ka ki biya, duk wannan ba daidai ba ne, ballantana kuma ka ɗauka ba tare da haƙƙi ba. Wannan duk yana cikin abin da ke sa mutane su yi ta jin takaicinka. A'a, to ina da buƙata, misali ta jika 20, ga wani sai ya riƙe min jika 40, kuma ni ban da ko sisi. Dan Allah, duk lokacin da ya wuce ba sai na ji takaici ne ba, kila ma sai na mugun banza. Waye ja ma kansa shi? Wa aujaba talab al-afwi, addinin musulunci ya wajabta neman yahewa wa haka ne ko wa ardul li'tizari, da kuma neman hanzari da bijiro da hanzari. Karka yadda dan uwanka ya kulle takaicinka a cikin zuciya. In kayi abin da za a jin takaicinka, to iya ƙoƙarinka wajen bijiro da hanzari. Wani, eh, ban biya ka ba kuma lokaci yayi, ƙwarai kuwa an samu matsala ne, dan Allah kai haƙuri ka sake samun lokaci. Kaga in ya sake sama lokaci, da izinin Allah ba zai ji takaicinka ba. Wani, eh, an ce na yi labarin kuma magana ta zo ma, to dalili yasa ne ambace ka aure, amma ba don in bata maka suna ba, kaji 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 dalili. Amma in magana ba ta yi ma daɗi ba, don Allah ka yahe, zai kwana da takaicinka? In dai ba mugu ba ne, da wahala. Don haka ana buƙatar mi ardul i'tizar, a bijiro da hanzari. Wa raddul mal, da mai da dukiya. In ana bin ka bashi ka biya, ko ba haka ba, sai a daina jin takaicinka. In kun ba ka da, sai ka faɗi dalilin rashin biya, ko kuma lokacin da za ka biya, ko ka nemi a yahi ba. Sai ka nemi a yi a yahi ba. Ka ɗauki yadin mutane baka biya ba, ko ka ba da wani ba'ali baka ba da wani ba, ce malami yadi ya heme ka yahi, ya ce abu ko bai ce ba. Yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maza Allah yana cewa man kanat indahu mazlamatan li akhihi, duk wanda yake da zalunci a wurin dan uwansa, dan uwanka ya zalunce ka, min irdihi, na mutuncinsa, ya ci maka mutunci, aw min shay'in, ko wani abu wanda ba mutuncin ba kaman dukiya, falyatahallalahu minhu al-yawm. Annabi ya ce yanzu da muke magana ya je ya nemi halaccinsa. Maza maza ka je ka ce wani ya hebe. Qabla alla yakuna dinaru wala dirhamun, tun kahin ranar da babu dinari babu dirhami, ba naira ba sifa. In kana lahu amalun salihun, in shi wanda yayi zalunci yana da kyakkyawan aiki, ukhidha minhu biqadari mazlamatihi, za a karɓo daga wannan kyakkyawan aiki nashi gwargwadon amanar da ya ci, sai a ba wanda an kaci amanarsa. Wa in lam yakul lahu hasanatun, in bai da kyawawan ayyuka duk sun ƙare, ukhidha min sayyi'ati sahibihi, sai a karɓo daga miyagun ayyukan wanda ya ci amana, fa yuhmalu alaihi, sai a dora masa, sai a kora shi zuwa wutar jahannama, saboda mai kyawawa sun ƙare, gashi kuma ana ta tula masa miyagu. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ka saka mu koma maka mu walwale daga haƙoƙin yan uwanmu. Wa harrama al-islamu siyanatan lil qalbi min al-hikri wal hasdi wal gilli kadhalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinin mu na musulunci ya haramta, ya haramta ga abubuwan da ya haramta nan gaba. Me yasa ya haramta? Sai malai ce siyanatan lil qalbi, don kare zuciya, min al-hiqdi, daga kulle takaici, wal hasadi, daga hasada, wal gilli, da takaicin kadhalik. Me ya haramta? Al-kadhiba, ya haramta ƙarya. Ƙwarai kuwa, in ka gane mutum ya yi maka ƙarya don ya ci amanarka, to takaicin guda biyu ne: ya ci amanarka kuma ya yi maka ƙarya. Gashi makareci, gashi maciyi amana, za ka riƙe shi a zuciya. Wal giba, da gigara da kalolinta. Kaga wannan algiba, in ma mun kuɓuta daga ƙarya, to ba wanda ya isa ya daga hannu ya ce shi ya kuɓuta daga gigar, sai ƴan kaɗan ƙwarai daga cikin bayin Allah. Wani bawan Allah yana wa'azi, sai yake kawo misalai na gigara. Yace ana tambayar wani, ina wani? Suka ce kai, wani Allah da ya shirya da shi. Yace kai gigarsa. Ƙwarai kuwa. To me yake nufi da wannan addu'a? Yana da matsala, ko ba haka ba? Yanzu ya ce Abdurrashid ina Mubarak? Ya ce kai, Mubarak Allah da ya shirya da shi. Me wannan yake nufi? Ya saki layi. Kaga gigara ce. Ya wane? Kai, wane bai yi mutum da shi ba. Gigara ce. Sallanta suna da yawa. Mutum ne zai bugo ma waya, Bayan kun ƙare, kai wallahi na ma mutsu da kai, ai gigar shi, musamman in an san wanda ya bugo ma. Ana kiran ka, kai ga dan matsalar ganan ya kira wani na lahi na san yanzu haka roƙo zai yi, ai gigar shi. In dai ba yaban mutum za ka yi ba, don Allah ƙyale shi. Zai ka ce ai halayya ta yi ta ne kwaɗe, to me yasa baka waɗi ta ƙwarai ba sai ka faɗi miyagun? Kai nan da manta wane ne za a ce duk ɗabi'o'i ne kyawawa ne? Idza kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa alladhi lam tu'atibu fa'ish wahidan aw sil ahaka fa innahu muqarifu dhanban marratan wal mujanibu wa man dhal ladhi turja sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tu'adda ma'ibu. Wa man dhal ladhi, wane ne turja sajayahu kulluha, za a ce duk ɗabi'o'in shi masu kyau ne, wane ne? Ba shi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malai ya ce tunda haka ne kafal mar'u nublan, ya ishi mutun daraja an tu'adda ma'aibuhu, alisafa miyagun ayyuka ne. Yana mi, yana kaza, yana kaza, yana kaza, su kenan guda biyar. To kai nawa kake? Ai rashin adalci ne mu zauna muna gigar ƴan uwanmu, kuma na dukkan mu muna, sai dai Allah ya yahe muna. To bai yahewa sai mun nemi ƴan uwan nan su yahe mu. A ƙwarai kuwa, musamman shugabanninmu, mu zauna da ni da kai, kai cani ai kaza ne, ai kaza, wallahi gigara ce. Kun babba akwai aiki. Yaushe zaka haɗuwa da cani ka ce yahi ma don Allah? Ka je fata malam bala, sai dai kai taimai addu'a Allah ya yi ya mai girma cani ka yahi mu, ko ba haka ba? Ya yi ta. Ko ku zauna tinubun nan kaza ne, tinubun nan kaza, kai gigarsa. Ai abin da yana muka waɗi ƙwarai kuwa shi ne, amma na ƙwarai ka faɗi ko mu babu na ƙwarai, kai ba ka da mugun bai dace ba. Ya baka haƙƙinka, gode ma Allah. Bai baka ba, annabi ce roki Allah naka haƙƙin, shi ka bar shi tsakanin shi da Allah. Amma ba mu iyawa, dole sai mun aibata shugabanninmu, dole. To abin ya kai yanzu hatta malaman addinin mu ba su tsira da gare mu, malaman mu na addini. Na je wani ya cewa kai ni na ɗauki Kabiru Gombe malami, sai aboki ne ce saboda me? Ce baka ganin tuwahin da yake sawa. Ka je wai ya ba su huɗu, wai ba malami wani, saboda yana son mayin kaya. Kowa ya faɗa mai cewa malanta daban, sa mayin kaya daban. Malamanmu mu zauna muna majmu'a guda, amma ba abinda muka yi sai cin zarafin malamanmu, mun manta da ayyukansu na alkhairi. To shi malam nan ba naman malami guba yake da ita, ba ta irin sauran mutane ne, saboda yana tsaya karanta da al'umma. Idan ka dasa shi a gaba kana cin mutunci ne, to yanzu duk abin da zai faɗa bai koma kima cikin waɗanda kake ci ma mutuncin shi a gabansu. Shikenan sun aje shi. Ka ruguza addinin musulunci kenan da bakinka mai wari. Allah Ubangiji ya shirye da mu. Wan namima, da kuma annamimanci, abin da ake kira gulma. Na ga taron Mubarak da taron Abdulrashid, sai na ga anya mutanen nawa in sun ka ci gaba da tare zama tare zan ɗan yi hasara wani abu, sai in shirya abin da zan ɓatawa tsakaninsu. Wannan ba daidai ba ne. Da haka duk wanda zai ɗauko ma magana wani ya kawo ma, to abu na farko wannan da ya kawo ma magana wani ka tabbata fa mugu ne. Saboda me yake yi? Annamima. Misura ne annamamu. Annabi ya ce la yadkhulul jannata namamun. Don haka yana ɗauko magana wani masoyi ya kawo ma, sai ka ce bawa Allah ce annabi ya ce baka shiga aljanna, saboda kai sunanka namamun. Abu na biyu, ba masoyi na kake ba. Don inda kana suna ya kamata in ji labarin kana ta ana buge-buge da kai saboda ni, ba wai ka zo ka faɗa min abin da an kai mai mutum ni zan yi. Dalili na biyu wanda ke nuna baka suna, inda kana suna ka zo ka tare da ni cikin farin ciki, me ya kamata ka ƙara min farin ciki? In kwana lahiya in tashi lahiya, amma yanzu kana zuba min bakin cikin da shi zan kwana da shi zan tashi. Me yasa baka ce ana can ana yabo na ba?
Ko ka ce mai yanzu kai shedan ya rasa wakili wanda zai aiko ya ɓata tare na da wani sai kai. Ya wakilin shedan. Da Allah gobe zai dawo. Zai dawo. Ko abinda an ka ce nayi haka nan na wallahi. Bai dai kamata ya faɗi ba, amma haka nake wanda ya faɗi. Kun matsala ɗin in na zamo haka wurin Allah abin ya himu ne. In ko wurin mutane na ɗaya nake hakan, wurin Allah ba haka nake ba, alhamdulillah, wannan ba abin da zai ɗaga min sai daraja insha Allah. Ba sun ce kaza nake kaza nake a wannan, ai in dai haka nake wurin Allah to matsalar ta yi girma, bai ko kamata in dakata mutane ba. In ko a wurin mutane ɗaya nake haka, wurin Allah ba haka nake ba, a to aikin banza ne su yi tayi, za su yi tayi, ni ko ina ta daga daraja insha Allah. Haka ya kamata mu kasance tsakaninmu da wa annamimai, amma yanzu babu masoya sai annamimai. Cewa da an ce ka ce min kaza, wa faɗa maka masoyina, wallahi masoyina, kai ni ina nan da masoya tare da ku, la ina zama na an ka faɗa min. Wani ma saboda tsabagen annamimanci sai ya rikodin, ya hardace abin da duk an ka waɗi cikin waya sai zo ya faɗa ma, bare ma in kunna ma ka saurara. Shin wani daga a wanga na ɗaya na, bari in tuna ma na biyu. Saboda ɗaya ya ɓata mara ya ɓata alaƙa tsakaninka da mutane. To kada ka ɗaga mai ƙafa. Sai ma da ya ce wasabbu da zagi, washatmi da shammata, walla'ani da tsinuwa, wasu uzzani da mummunan zato, wal istitalati fi a'radil muslimina da tsawaita harshe cikin mutuncin mutane, cikin mutuncin musulmi, wa tatabbu'ul aurati da bibiya al'auran mutane. Na ga yana wucewa, ci bari in tashi ga ina na yaka zuwa. Wani ma za ga ya hau moton shi ko mota ya bi, ya dawo kuma ya fallasa. Na ku na gano inda yaka zuwa, shekaran jiya sai da na bi shi, in ya shiga nan ya shiga nan, ina ya rena nan ce ma sai gidansu ya tsaya. To ya saka kai za ka yi mai hisabi? Kai in an bi taka din don Allah kana hita, wallahi ba za ka hita ba. To ka tuha mu musulmi dan uwanka asiri, sai Allah ya tuha maka asiri. Sai ma ne yake cewa wal qadri da walwale alqawari, wal qadhbi da qadhafi, wa sukhriya da izgili, wal istihza'i da rainin wayo, wa shahadatu zuri da shaidun ƙarya, wal manni bil Atiyya da kuma yin gori da kyauta. Kana mutane kyauta kana musu gori. Wa tanabuzu bil alqabi da jifar juna da miyagun laqabba, abinda bai so a faɗa mai na kalima sai kai ta faɗa mai. Lianna hadhihi al mubiqat, domin waɗannan abubuwa malai ce tuladul hakri, tana haihuwar da takaici, wa tazra'u dhaghina, tana dasa wato kyama, wal baghdha da kiyayya a cikin zukata. Wa fil muqabili, a ɗayan hannun, aw jabal islam, addinin musulunci ya wajabta alal muslimi akan kowane musulmi qabul al-i'tizari, karɓa hanzari. In dan uwanka ya ce ma wallahi wani ba da gangani ba, to shikenan kar ka tsaya wani bincike. Ya zo ya sahurci in ji mata, shikenan sai ka karɓa mana. Ai abin da ya kamata ka duba, me yasa ya zo yana ta magiya gaban ka bai yi ba, don Allah ya yahi mai saboda matsayin ka ko abin da ya kama da wannan. Sai ma ne ya ce wa hathu ala ihtimal al-adha, kuma da kwadaitar da juna. Musulunci yayi umarni da kwadaitar da juna akan ɗaukar cutarwa, ya cutar da kai kayi haƙuri. Wa dab'u sayyi'ati bil hasana, da tunkuɗin mummuna da kyakkyawa. An gane ku? Wato ya kamata ka tallafa masa ko ya tallafa maka saboda kana cikin buƙata, shi yana da cikin yalwa sai ka tallafa maka. Buƙata ta yi tsanani gare ka, kana kallon ya tallafa ma bai tallafa mai ba, bai tallafa maka ba. To yanzu me ya dace? Sai ka yahe masa. Sai ka samu kanka cikin yanayi irin nashi, buƙata ta yi maka yawa, kana buƙatar tallahi, shi ko yana da yalwa, sai ke tallafa, sai shi ko yana da yalwa, kai ko kana da yalwa, to yanzu tallafa masa. Karka ce ai an yi lokacin da ina buƙatar taimako, yana da hali yake ya taimaka mai, don haka yanzu ban taimaka mai. Addinin musulunci bai karantar da mu wannan ba. Muna ka yin wannan da kanmu, amma ba karatun musulunci ba ne gaskiya. Tsarinmu ne, ba tsarin addini ba ne. Tsarin addini ka a tunkuɗi mummuna da kyakkyawa. Ai wani balarabin ƙauri ya yi shaidun manzon Allah akan wannan, ya shaƙe manzon Allah Sai da sandalle ya bayyana a wuyan manzon Allah. Bayan ya saka, manzon Allah ya ce mai sina rama. Ya ce ba za ka rama ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ba ka rama cuta da gayya. Kuma haka manzo Allah ya ɗauki kyauta ya bashi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka sai malai ya ce wa daf'u sayyi'ati bil hasana, da kuma tunkuɗi mummuna da kyakkyawa, wa sabru alal makari, duk abin da baka so in aka yi maka shi ka yi haƙuri. Qala jalla wa ala, Allah ya ce khudhil afwa, ka riga yahi mu mutane. Wa amur bil urfi, in za ka umarni to ka ce ayi alkhairi, kada ka ce ayi sharri. Warid anil jahilina, duk wani takwali da kake hulɗa da shi ka kau da kai daga abin da yake ma wanda ba daidai ba. Wa mimma wasafa bihi ulul albabi, akwai lokaci ko? Yana daga cikin abin da an ka siffanta masu hankali da shi. Allah ce wallazina sabaru, su ne wa'inda suka yi haƙuri, ibtiga wajhi rabbihim, saboda suna son gobe alkiyama a cikin aljanna su ga huskar ubangijinsu. Wa aqamus salata, suna tsayar da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyarwa daga abin da mun ka azarta su, sirran, a lokacin da kowa bai sani ba, wa alaniya, da kuma a bayyane a gaban idon mutane in ta kama. Sai Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, wa yadra'una sayyi'ata, suna tunkuɗi mummuna, bil hasana, da kyakkyawa. In kai musu sharri sai su yi maka alkhairi. Ulaika lahum uqbad dar, wayannan suna da wato kyakkyawan gida na ƙarshe, shine aljanna. Walau anna al-abda shaghala nafsahu, inda wani mutum zai, wani bawa zai shagaltar da kansa, bil akhirah, da lahira kawai, shi kullu abin da yake so Allah ya sa shi aljanna, Allah ya nisantar shi daga wuta. To kaga wannan sai da aiki ko? Wa farraga qalbahu li rabbih, ya kakkabe zuciyarsa ta koma ma ubangijinsa, la raha nafsahu, da ya hutar da kansa, wa tayyaba khatirahu, da ya dada da tunaninsa, wa naqa sadrahu, da ya tsaftace kirjinsa, wa zakka nafsahu, da ya tsarkake rayuwarsa, wa ja'ala humumahu hamman wahidan, da damuwarsa ta koma guda, wa hammu ukhrahu, shine damuwar lahirarsa. Shi dai kullun ya za a iya tsira. Yanzu mala'ikan mutuwa yana izuwa ya ɗauki rayuwarsa, kuma za a kai cikin kabari, ya zai daren farko a cikin kabari? A'a, wannan dadewar da ƴan uwanmu suka yi a cikin kabari, shi yanzu in shine ya zai yana da ayyukan da Allah zai taimake shi ya mai rahama saboda su a cikin kabari, ko ba ya da wannan shine damuwarsa. Ba wai damuwar shi wani ya mai ba daidai ba, wani ya hana masa, wani bai bashi ba, wani kaza ne, wani kaza. A'a, shi damuwarsa lahirarsa. Sai ma ne ya ce wa bidhalika nakunu qad jaffafna manabi al-hikdi, da wannan za mu iya busar da wuraren da keta ko takaici yake bubbugowa. Haka ne ko? Wa naqabna gazlahu, da wannan za mu walwale zaren keta ko takaici da anka wato ainihin kulla ko kuma anka ainihin wato saƙa. Wa qata'na hibalahu, za mu yanke igiyar takaicin juna da muke ji a cikin zukatanmu. Wa qanatil qulubu, zukatanmu sai ta zamo kama arada laha rabbuha, kamar yadda ubangijinta yake nuhi da ita, min at-tahara, ta zamo mai tsarki, wan nazafa, ta zamo mai tsafta, was salama, ta zamo kubutatta daga kowane aibi. Allah ka sa haka nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Kuma da wannan muke cewa mun buɗe karatu insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.